Sashen Hausa na Studio Kalangu suka gabatar da labarai daidai ƙarfe 5:45 daga nan Yamai. Masauraro, Asmana shi nake muku lalle marhaban a cikin shirin na yau Alhamis 8 ga watan Ut na 2024. A cikin shirin za ku cewa ambaliyar ruwa da aka samu a dukkan jihohi takwas na ƙasa kawo ranar 7 ga watan Ut, mutane 100 suka rasa rayukansu sanadiyar ambaliyar. Cutar masassarar cizon sauro na kama mutane a jihar Zinder. Lalata wuraren hayayyafar ita ce wato hanya mafi dacewa don rigakafin cutar, inji jami'an kiwon lafiya. A rahoton musamman na yau za ku ji tasirin sauyin yanayi a tafkin Abalaka da ke jihar Tawa. A cikin wani taron manema labarai a yau a Yamai, ministar ayyukan jinƙai da kula da bala'o'i, Madam Aisa Lawan Wandarama, ta yi raskwanar matsalolin ambaliyar ruwa da ta haddasa cikin ƙasa kawo ranar 7 ga watan Uku da muke ciki. Dukkan jihohi takwas na Nijar ne ambaliyar ta taɓa, sama da mutum 137,000 lamarin ya shafa, yayin da 94 daga cikinsu suka rasa rayukansu, wasu da dama kuma suka ji rauni, kuma gidaje sama da 14,500 suka ruguje. Hukumomi na ƙoƙarin kulawa da waɗannan mutane kamar yadda ministar ta bayyana.
Bien avant l'installation de la saison des
Tun kafin shigowar damana, mun yi wayar da kai wa al'umma saman haɗarin da ke tattare da manyan ruwa don tallafa musu wajen ɗaukar matakan da suka dace don kiyaye wata ɓarna da ke iya zuwa. Mun kuma yi rajista da hotuna na wuraren da ke iya ambaliya cikin da'irori. Saboda aiwatar da wannan aikin, a cikin kowace jiha muna da daraktocin jiha masu aiki tuƙuru da mataimakansu dare da rana da sa hannun gwamna da ma'aikatun da suka dace don tattaro sunayen waɗanda abun ya shafa. Ya kamata a tunasar kuma duk da wannan ƙoƙarin, manyan ruwan sama da aka yi sun haddasa ɓarna ta kaya da arzikin jama'a da suka ba da sakamako na gusawar mutane daga mazauninsu da wasu cututtuka da ake samu da ke da alaƙa da ruwa.
Assez élevé des personnes aux maladies hydriques.
Ma'aikatar lafiya ta Matamai a gundumar Kance, jihar Zinder, ta gano mutane da dama da suka kamu da cutar masassarar cizon sauro. Shugaban ma'aikatar ya ce bana kusan mutum 20,300 ne aka sama ɗauke da cutar, yayin da aka sami ragowar mutum 500 idan aka kwatanta da bara. An bulo da dubarori domin yaƙi da wannan cutar, in ji Garba Ciwake a hirar shi da Habu Sarki.
Har yanzu masassarar cizon sauron tana nan kuma tana nan da yawa. Mun samu mace-mace kuma yawancinsu yara kankana ne ƙasa da shekara 5 da mata masu juna biyu da tsofi. Akwai dabarori da yawa da muka amfani da su don a ce an rage waɗannan mace-mace da ake samu na masassarar cizon sauro. Na farko akwai abun da muke ce ma CPS, lokacin awon ciki da muke ma mata akwai rigakafin shi ma masassarar cizon sauro da muke basu. Sannan akwai wannan aikin na rabon sange. Amma nan inda nake so in ja hankalin mutane, duk waɗanda dabarori da muke yi su kaɗai ba su isa, domin in ba sauron ba a saba masassarar cizon sauro. Kuma menene ke sa a samu sauron da yawa shine inda ba tsafta, inda ruwa ke tsaya, inda ke da kwai haki da yawa, jibji da yawa, nan ne yake sa ƙunshi, nan ne yake yawa, nan ne yake aihuwa, kuma nan ne yake komowa yana cizon mutane.
Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya isar da godiya ga ɗaukacin mutanen da suka taimaka wajen ganin shagulgulan cikar CNSP shekara ɗaya kan karagar mulki sun sami karɓuwa. Hakan na wakana ne wato jiya lokacin da ya karɓi manyan kwamitocin da suka wato shirya bukukuwa makon wasannin al'adu haɗe da ranar dashen itatuwa. Shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan dama inda ya buƙaci 'yan Nijar da su mai da hankali wajen ganin al'adun Nijar su zama tushe na ci gaban ƙasa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ANP ya ruwaito. Ƙungiyar 'yan makarantar Nijar ESN da asusun taimako don ceton ƙasa FSSP a jiya sun kira taron manema labarai na haɗin gwiwa a cikin tsarin aiwatar da wani shiri mai suna wato ilimi nasiha da misali. Efrar da Mulul Alhassan, sakatare janar na kwamitin zartarwa na ƙungiyar ESN, ya yi ƙarin bayani.
C'est un projet pour l'éducation des masses.
Tsari ne na koyarwa na jama'a, matasa da kuma al'ummarmu da zai shafi matasan jihohin takwas na ƙasarmu. Tsari ne kuma na shuka itatuwa 8,000 a cikin makarantunmu da kuma manyan biranen ƙasarmu.
Sannan tsari ne da zai shafi yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a cikin makarantun boko da kuma cikin birane. Sannan za mu tantance bencinan zama na makarantu 4,000 da suka lalace, za mu gyara su tare da tallafin gidauniyar jinƙai da kuma kishin ƙasa.
Du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie.
A cikin tsarin bunƙasa ayyukan noma da ba su cutawa muhalli a ƙasar Nijar, cibiyar raya karkara na horar da matasa da ke aiki a fannin kare muhalli da 'yan jarida na Nijar a game da ayyukan da ba su cutawa muhallin. Ta hakan za su iya gabatar da buƙatar ganin an saka wannan tsari cikin siyasar noma ta Nijar. Shebu Madugu Adamu, mamba na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu noman garake, ayyuwa Maktar Hamadu ƙarin haske.
Tacaccen noma shine noman da ake yi wanda bai kashe daji, kamar ba a sa wani angare da yawa ciki da ƙasa ke makiya, ko a ta ɗauko wasu magunuka kuma da ke ji ima mutane. Muna kwatanta mutane ya ne manoma suke yi su yi takin su da suke sa cikin gonaki, ya ne suke yi su yi magunukan su da suke sa ga 'yan ƙwari don kar su ɓata cimakar da suke nan gayi. Kenan abun nan da muke yi, waɗannan takin nan da muke yi na kanmu da magunukan nan ba su da lahani saman cimaka. In mun ɗauka kasuwa, mutum na ta ya siya wasu itace kamar wasu salati, wasu shu, wasu tomati, me in ka ci akwai magani, maganin da an ka sa bai hita gare su ba. Kana ta ka ci ka samu wani malati. Dan shi ne muke yin wanga horo da manoma su samu abun da za su sa ga itacensu, su yi su dan kansu, dan kar su cuta ma kansu da kuma mutanen da ke tai su maka.
Batun darajanta sharar da ake fitarwa a gidaje domin farfaɗo da ƙasar da ta taɓarɓare shine aka tattauna yau a wani zaman taro a nan Yamai. Ma'aikatar kula da muhalli ce ta shirya taron. A jihar Yamai ne za a tafiyar da wannan aiki, in ji Laftana Kanal Muhammad Kulibali Adamu, shugaban muhallin rayuwa da kuma kula da shara.
Ya shafi a kwashe datti ne a cikin gari a kai dattin inda ake buƙata. Da an ɗauki datti daga cikin birni, ana iya zubar da shi a wajen da ƙasar ta zaizaye. Ya danganta da abin da ake so a yi. Idan misali noma ne za a yi, to sai an fitar da ledodi a cikin dattin. Haka ma idan wajen kiwo ne, sai an fitar da ledodi. Amma ya kamata a yi nazari akan dattin ledodi idan ba su da sinadarai guba. Sa'ad da muka samu a nan Yamai da ma sauran birane, dattin ba su da sinadarai masu guba. Kenan ana iya ɗaukar dattin cikin gidaje a kai su a wajen ƙasar da ta zaizaye, wanda a cikin shekara 2 wajen zai farfaɗo. Sannan a cikin dattin akwai iri, sannan a cikin dattin akwai iri na kayayyakin da ake ci, suna iya tsirowa sai ƙasar ta farfaɗo a cikin sauƙi.
Ce qui fait que la terre peut régénérer facilement.
A ƙaramar hukumar karkarar Bengu, jihar Dosso, tun wani lokaci manoma ke fuskantar ƙalubale na sauyin yanayi. Saboda haka ne shugaban gidan gona a ma'aikatar magajin gari ke shawartar manoma, musamman matasa, da su kuma amfani da takin gargajiya saboda su sami amfanin gona mai yawa. Za ku hima ya yi wa Habibu Garba ƙarin bayani.
Lokaci ne muke ciki da za a iya cewa an samu canji. Abubuwan da ka gani yau ba su ne za ka gani gobe ba. Kenan kiran da nake yi ga matasa shine su mayar da hankali ga sabbin iri da ke tafiya da zamani. Akwai irin shuka da wata 1, wata 2, 3 ya nuna. Matasa su mai da hankali da wannan iri, saboda wannan lokaci yau in an samu ruwa, gobe ba za a samu ba. Ƙasarmu ƙarfinta ya ragu. Muna kira su mayar da hankali ga taki, kar a ɗauki taki mai zafi a zuba a cikin gonaki, akwai matsala.
Amma mun birji ku kwara ra idun ga ko ka dafa rora a gona masala.
A ƙauyen Masallata da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Konni, tsuntsaye sun farma wasu shuke-shuke kamar hatsi misali. Hankalin manoman ya tashi ganin yadda lamarin ke wakana. Ga hirarsu da Usman Musa Arzika.
Akwai tsuntsu kan na sha wulga shaukan nan wadda aka tarbi ga sallar ɗin nan ta hika caccaka. To har don waccan ta farkon duk ya bi ta ya caccaki tsaba wadda aka shakunan ta farko. To kuma ita ko ga ta abin ga ta son ta kanu, to ba dole hankali shi ta haiwa.
Da samar duka tsuntsun nan mu daina masalata gaskiya ya sha mana kai. Wallahi tsuntsun nan mu dai mun dai jima ba mu ga tsuntsu ne haka ba. Dan tsuntsun nan ma bai jin kura. Ko kaya san ko kayan ka zo ya abin da shi kai. Sai dai mu maiya magabata su sa mana hannu, su sa mana ma hannu na kashe mana shi kamar da ka zama nan. Wallahi da mana nan tan gaskiya alhamdulillah, hacin nan na watan 6 suna annan suna ido shi kuma 15 sha canyewa. Da fatan dai mu dai a sa mana hannu dai a sa mana magani wanda za a sa mana cikin hudamu na inda shi kwantawa mu samu sauƙin abin.
A wani rahoton su da suka bayyana, jami'an tsaro na Nijar sun sanar da sakamakon ayyukan su gudanar tsakanin 4 da 7 ga watan Utu na 2024. A tsarin an wato Almahaou a jihar Tillaberi, masu sintiri sun kama mutum huɗu da ake zaton 'yan ta'adda ne da wasu abokan haɗin bakin su. An kama wasu biyu wajen Bani Bangu tare da alburusai masu yawa a gidansu. A tukunis jami'an tsaro sun kama wani ɗan ƙasar waje da ke kawo wajen wasu kayan aiki masu muhimmanci. Sana a Yaru an kama wani ɓata gari da ke da hannu cikin kisan da aka yi wa mutane bakwai a gonakin shinkafa na Dayya bayan da waɗanda lamarin ya shafa suka wato tona asirinsa. Duka waɗannan mutanen an mika su cikin hannun hukumomi domin shari'a ta yi aikinta. Sai rahoton namu na musamman: tafkin Abalak mai tazarar kilomita 50 da birnin Tawa yana fuskantar matsi na sauyin yanayi. Wata makwantar ruwa ce mai muhimmanci ga rayuwa ta dabbobi da ta ɗan adam a jihar Tawa. To sai dai shigar rairai na ƙoƙarin batar da ita kwata-kwata. Wani al'amari da ke zama babbar damuwa ga hukumomin yankin da ke samun sama da kashi 10% na kuɗaɗen shiga a dalilin tafkin. Domin ƙarin bayani ga fasarar rahoton Tarnani Fudai Ahmed.
Bisa kasancewa ɗaya daga cikin muhimman yankuna masu damshi na duniya, tafkin Tabalak na ɗaya daga cikin muhimman tafkuna na ƙasa, kuma yana daga cikin hanyoyin samun kuɗin shiga na magajin gari, a cewar shugaban ma'aikatar kula da muhalli na ƙaramar hukuma, Laftana Amadu Sale.
Tafkin yana zagaye da tudun ƙasa musamman a ɓangaren arewa, sannan kuma a kudu maso yamma na tafkin ƙarfinsa ya ragu. Idan aka yi la'akari da fasalin yankin, tafkin Tabalak ya kasance yanki mai damshi da ke taka muhimmiyar rawa. Kashi 12% na kuɗaɗen shiga na yankin ana samun su ne ta hanyar wannan tafkin.
Masu amfani da tafkin kamar Muhammadu Abuba mai kamun kifi yau fiye da shekaru da dama ya lura da al'amuran sauyin yanayi kan wannan tafki.
Gada cikin tafkin kifi kala wajen 11 gare mu. Tafkin ana kwaso ƙasa sai zamanto sannu sannu suna ta ɓacewa, kuma tafkin sai ya samu ruwa bai shekara wani bi da ruwa. To da ko baka jin da ya magana tafkin Tabala ya hauke.
Adda a hannu, Rajiku na gyaran karan rogo da zai dasa. A cewarsa sauyin yanayi ya zama gaskiya, ko da yake abin bai shafe shi sosai ba kamar makwabcinsa mai kamun kifi.
Canji yanayi gaskiya na gani lokacin tafkin gana mu na Tabala da ya kwalhen nan ɓangaren feshi na dai ya samu fer, amma shi ɓangaren noman rani sai abin da ci gaba don hadama ga kaba muka game.
Tafkin Tabalak na fuskantar barazanar mamayar ƙasa, a cewar Laftana Amadu Sale, da ke barazanar ɓacewa.
A shekarar 1960 zuwa da 70 tsawon tafkin kaɗai yana kai mita 4, yanzu tsawonsa bai kai mita 2 ba. Ƙasa ta mamaye tafkin. Idan ba a yi hattara ba, wata rana tafkin zai ɓace gabaki ɗaya.
Shekaru 2 da suka wuce wannan tafki ya kafe kwata-kwata tare da barin masu amfani da shi cikin damuwa, sai dai a wucewar mu a watan Julin da ya gabata tafkin na cika akai-akai tare da ruwan sama.
Madalla masu haure, ƙarshen shirin kinan na maricen yau, a huta lahiya.
Haka kada ku da kuna son ku saura wanda za ku iya ɗauki wannan lambobi ku please 227, sannan ku 9647553 7, 96 47 55 37, 96 47 55 37, 9647553 7.
A ranar Talata bayan labaru ku tarbi shirin namu na musamman akan batun kyautata rayuwar iyali a ƙarfe 6:15 na maraice.
Kada ku bari a baku labari akan muhawarar 'yan jarida ta ranar Juma'a akan labarun mako.
Da ranar Subdu da Ladi filin labarun matasa daga ƙarfe 5 na maraice da kuma shirin Mu haɗu a fada.
Studio Kalangu, tafiyar yanayin Nijar.